Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da al'ummar duniya da kuma waɗanda muke yi don su canza hali, su ne jagorori na haramci, sojojin Nijar. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Domin ba ku gaji Musuluncin ba, na san kun gaji maguzanci, waɗannan sojojin, kuma kun fi yarda da 'yan bori fiye da Allah. Shi isa Allah ya zare hannunsa daga gare ku, ya hana ku kwanciyar hankali, kuke cin mutuncin masu mutunci, sannan kuke gamuwa da gafalallin 'yan koren ku marasa aƙida, marasa mutunci, wanda suke cin mutuncin manyan mutane masu mutunci, masu basira, masu hankali, masu ilimi, ba daƙiƙai irin ku ba. Na ji abin da Alhaji Biza Abubakar kake faɗi akan mai girma Yusuf Tuggar, ministan harkokin waje na Najeriya, ministan ministoci, minista mai ilimi, minista mai basira, ministan da ya san abin da yake yi, minista ɗan gado, minista wannan ya gaji gwagwarmaya, sannan ƙwararren minista, kuma sannan gashi ƙwararren ambassador wannan ya yi a Germany, a Berlin. Babu shakka muna so mu sanar maka da ko wane ne Yusuf Tuggar, watan Biza, Alhaji Biza Abubakar. Tuggar ba daƙiƙi ne irinka ba, Tuggar ba sakarai ne irinka ba, Tuggar ba jahili ba ne irinka. Sannan Tuggar mai wayayyen kai ne, ba mai daƙiƙiyar ƙwaƙwalwa ba ce irin taka. Ina so in gaya maka, Alhaji Biza Abubakar, kafin a yi ɗaran akan kwanɗi, kafin ka waye har ka zama ɗan koren maciya amanar mutanen Nijar, waɗannan sojojin, har ka zama ɗan bambaɗancinsu saboda abin da suke baka. Tuni Tuggar ya tashi da kasuwanci, sannan ya tashi an hore shi da riƙon amana, sannan an hore shi da mutunta mutane, sannan gidansu kuma gida ne na ɗa'a, gidan girmama mutane. Ba sakarai ne da ya tashi gidan jahilai irinka ba. Kuma ina so in gaya maka, Alhaji Biza Abubakar, koren da kake, ka ci abincin da za ka ci, amma na tabbata kai ba ɗan asalin Nijar, tsatson Nijar ne na arziki ba, kuma ba ka ƙaunar Nijar, sannan ba ka ƙaunar ci gaban Nijar. Shi isa ka ga wannan sojan ya sassamu irinku ta ga rana, tsintattun maguna ya tara a gindinsa, uwa inda yake shi ma tsintacciyar mage. Kuma uwa inda kake magana cewa sojojin Nijar sun zo sun taimaka wa Najeriya a lokacin a tafkin Chadi, ba babban maƙaryaci, shugaban maƙaryata a duniya irinka. Kai ka san training ɗin sojan Ingila da training ɗin Faransa, ba za ka ɗauke su ka ce daidai ba ne. Ba sakararru ne irinku ba. Tun kafin Nijar ta amsa za ta ba da sojoji, Najeriya take iya gwagwarmaya, kuma a tarihi Najeriya ta ba da gudunmawa a yaƙin duniya na ɗaya da na biyu. Kai kuma a tarihin Nijar sai ka gaya mana. Mu ba sakararru ba ne irinka. Kuma uwa inda kake cewa Yusuf Maitama ejen ɗin Faransa ne, wannan watan dan baka da hankali ne. Wannan duk magana da ka faɗa akan Yusuf Maitama, ministan harkokin wajen Najeriya, ka faɗa wa kanku ne, domin ku ne 'yan koren Faransa. Sannan Faransa ta raine ku, sannan mu kuma Ingila ta raine mu, kuma ka san wayewar kanmu da ku ba ɗaya ba ne. Sannan ina so in sanar maka, kafin ku zo ku ba da gudunmawa a Najeriya, Najeriya ta ba ku gudunmawa har babu iyaka. Don haka ka zo kana zancen banza, zancen ka zancen yara, zancen marasa hankali. Kai Alhaji Biza Abubakar, ba wawa a duniya irinka. Kuma wannan koren da kake, kana cin amanan mutanen Nijar. Mutanen Nijar masu hankali suna Allah wadare da wannan maganganu naku. Allah wadare da ka kai har sojan da ya ɗaure muku gindi, kuma ECOWAS ba za ta cire takunkumi ba. Kuma don haka mai gida Ambassador, bayan ya yi ambassador ya zo yanzu ya zama ministan harkokin waje na Najeriya. Ai ba ƙaramin ilimi gare shi ba, ba ƙaramin basira ba. Kuma ya faɗa ya ce ba za a cire takunkumi ba, kuma ƙungiyar ECOWAS ma ta ce ba za a cire takunkumi ba. Kuma kotun da kuka je kuka kai ƙara, kun sha wahala ƙwarai da gaske, ba ta goyi da bayan ku ba. Kuma yanzu alƙalin da ya ba da umarni cewa sojoji na Majalisar Ɗinkin Duniya su shigo Nijar, sai sun shigo. Sannan yanzu da ya ba da oda ya ce maza maza ECOWAS ta zo ta gama da ku sojojin nan, wallahi za ta shigo ba tare da shakka ba, domin shi idan yanke hukunci ba a appeal. Kuma ku kuka kai ƙarar, amma saboda shashasha ne kai, saboda jaki ne kai, wai ka ce wai Yusuf Maitama Tuggar ambasadan ambasadoji, sannan kuma ministan harkokin wajen sauran ministoci, ka zo kana faɗan magana banza a kansa. Magana taka irin ta baƙin jahili irin ka mai neman abin da zaka ci ka sha da kai da iyalinka. Kana cutar da Nijar, sannan ka cutar da mutanen Nijar. Kuma Bazoum dole ku sake shi, ko kuna ki ko ba kwa so ko kuna so, sai kun saki Bazoum. Ina tabbatar muku da ka kai har sojan ubangidan naku wanda ike hallaka mutanen Nijar, yunwa ta ishe su. Kuma uwa inda mai girma ministan harkokin waje ya faɗa, watan Yusuf Tuggar, ike cewa duk galibi an mamaye, ai akwai ɓangaren da 'yan ta'adda suka mamaye da yawa saboda sakarci irin naka kai soja. Sannan kuma bayan haka akwai inna watan terrorist suka mamaye a Nijar, saboda duk gwanayen sojojin ka ɗauko kawai don su kare ka kai kaɗai, lokacin da Nijar suna cikin masifa, suna cikin bala'i. Yau an wayi gari a lokacin Bazoum waɗannan 'yan ta'addan kowa jikinsa ya gaya masa. Nijar ta fara samun zaman lafiya kashi 60 daga cikin 100. Watsatsen wannan sojan, sakaran wannan sojan izo i wannan juyin mulki na banza na wofi. Wannan ana Allah i wadare, ECOWAS tana Allah i wadare, Turai suna Allah i wadare da wannan juyin mulkin da ka yi. Kuma juyin mulki ne da ka yi don ka azurta kanka. Shi isa da kai da firaministan kuka zo kuka turo ejojinku, muna zargin sun zo sun saya muku gidaje a Maitama da kuma a Sakwaro. Don haka dama manufarku ku azurta kanku. Kuma da kake cewa kai Alhaji Biza Abubakar, da kake cewa sun ba da gudunmawa sojoji, ta banza suka ba. Duk waɗanda ka lissafa dole ne su bayar, domin gwamnatin Nijar kuɗi take biyan su. Don haka idan ma sun yi wannan a da, to yanzu sun zama sakarkaru, sun zama daƙiƙan sojoji marasa basira, marasa ilimi. Shi yasa suka nemo daƙiƙai irinka. Za ka zo har ka ce wai za ka mayar wa da mai girma ministan harkokin waje Yusuf Tuggar martani, mutumin da isan abin da yake, ba sakarai irinka ba, ba jahili ba ne irinka, ba daƙiƙi ne irinka ba, da kai har sojan da yake mulki, dukkan ku taro ne na daƙiƙai jahilai wanda ba ku san zaman duniya ba. Daga ƙarshe ka ringa ganin matsaloli kenan, kuma zan baka amsa. Ina so in gaya maka, Alhaji Biza Abubakar, ƙarya kake yi, da kai da wanda kake wa kora wannan sojan Yusuf Tuggar, ministan harkokin waje, ya fi ƙarfinku. Ka daina zancen banza, zancen ku na jahilai sakararru.